Mai girma mataimakin gwamna Aminu Abdulsalam Gwarzo, ban sani ko har yanzu yana comrade ko kuma ya canza, kakakin majalisar
Once a comrade, always a comrade.
Right Honorable Jibrin Ismail Falgore, sakataren gwamnatin jihar Dr. Abdullahi Baffa Bichi, shugaban ma'aikatan fadar gwamnatin Kano Honorable Shehu Wada Sagagi, shugaban ma'aikata na jihar Kano Alhaji Abdullahi Musa, masu girma 'yan majalisar dokokin jihar Kano, kwamishinoni kuma mambobin majalisar zartarwa ta jiha, masu ba gwamna shawara na musamman, shugaban ƙananan hukumomi, shugabannin hukumomin gwamnati, shugabannin hukumomin tsaro na gwamnatin tarayya da ke aiki tare da mu a Kano, shugabannin ƙananan hukumomi, sauran manyan baƙi maza da mata waɗanda suke ababen girmamawa a gare ni, amma lokaci ba zai bani na kira su ɗaya bayan ɗaya ba. 'Yan jarida, sauran ma'aikata da ke wannan guri, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki, tsira da amincinsa su ƙara tabbata halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda al'ada ta gudana, muna godiya maras ƙarewa ga Ubangiji da ya raya mu ya kuma ba mu ikon zuwa fadar gwamnatin jihar Kano don gudanar da ziyara tare da gaisuwar sallah ga mai girma gwamna da dukkan jami'an gwamnati. Muna godiya ga mai girma gwamna da gwamnatinsa bisa irin ayyuka da aka bujuro da su ake gudanarwa don ci gaban jiharmu da al'ummarmu baki ɗaya. Muna ci gaba da shawartar gwamnati da ƙara ƙoƙari don ci gaba da gudanar da ayyuka da za su zama masu ɗimbin alheri ga al'umma, musamman a ɓangaren tsaro, zaman lafiya, ilimi, kiwon lafiya, tattalin arziki da sauran ayyuka. Ya zama wajibi mu gode wa gwamnati da ƙoƙarin da aka yi wajen ciyarwa da tallafa wa jama'a, musamman masu rauni, a watan Ramadan da ya gabata. Babu shakka wannan tsari ya taimaka wa jama'a. Da fatan za a yi nazari wajen ci gaba da irin wannan aiki tare da fahimtar da aka samu kurakurai da gyarawa a gaba. Haka kuma na gode wa gwamna bisa ayyuka na alkhairi waɗanda za su kawo ci gaban jiharmu da jama'a, waɗanda suka haɗa da ƙoƙarin gwamnati akan inganta ilimi tun daga ƙasa har zuwa ɗaukar nauyin 'ya'yanmu Uganda domin ƙaro karatu. Da kuma tallafin ciyarwa da gwamnati ta yi wa al'umma, musamman mabukata a cikin wannan azumi wanda ya kai kowane loko da saƙo. Wannan abin yabawa ne, da fatan Ubangiji ya fi yabawa. Haka kuma mun lura da yadda gwamnati take ba da muhimmanci akan inganta harkokin lafiya ga al'ummar da samar musu da kayan aiki a asibitoci, kyautata harkar sufuri, da rage cunkoso a manyan hanyoyinmu, da ƙara kyautata samar da hasken lantarki a titunanmu, da inganta tsaro da walwalar jama'a. Allah ya ci gaba da ba ku ikon ci gaba da irin waɗannan ayyuka muhimmai. Muna kira ga jama'a su zama masu kishin wannan jiha tamu mai albarka.
Gaba da ba mu ikon taimakawa bisa ƙoƙarin gwamnati da take yi don ci gabanmu baki ɗaya. Muna kira da babban murya ga dukkan al'umma da a kauce wa dukkan ayyukan ɓarna da suka haɗa da 'yan daba da masu ƙwacen waya da masu atisaye, wato waɗanda ke haye-hayen dawakai barkatai suna yin ɓarna ga al'umma, wasu lokuta har da jawo asarar rayuka. Muna kira ga jami'an tsaro da lallai a ƙara mayar da hankali don hana waɗannan mugayen halaye da kuma hukunta dukkan wanda aka kama yana gudanar da ayyukan ɓarna a tsakanin al'umma. Muna umarni, kuma ya zama wajibi al'umma, musamman iyaye, su saka ido, su tashi tsaye don kawar da waɗannan ayyukan ɓarna da ake gudanarwa a tsakaninmu, su kuma baiwa jami'an tsaro haɗin kai da gudunmawa don kawar da dukkan ɓarna bisa doka da shari'a. Muna gode wa kwamishinan 'yan sanda da mataimakansa da dukkan sauran jami'an tsaro bisa jajircewarsu don tabbatar da kore ɓarna da kawo zaman lafiya. Muna fata hakimai, dagatai, masu unguwanni da dukkan shugabannin mutane za su ci gaba da ba su haɗin kai da taimaka musu. Ga matasanmu jimla, muna yi musu nasiha su guje wa dukkan gurɓatattun ɗabi'u da ke ɓata rayuwarmu. A guji shaye-shayen abubuwan da za su kawo gushewar hankali, wanda ke kaiwa ga dukkan ɓarna da barazanar ci gaba da samun shugabanni na gari a gare ku a nan gaba. Allah ya inganta mana, ya gyara mana dukkan al'amuranmu. Daga ƙarshe, muna gode wa dukkan 'yan kasuwarmu da mawadata a cikinmu waɗanda suka gudanar da taimako da tallafi a watan Ramadan da ya gabata. Muna fatan za a ci gaba da taimakawa a dukkan lokuta da za mu riska, da addu'ar Allah ya bayar da ladan da ya alkawari zai sakawa masu ayyuka irin waɗannan. Allah ya saka mu a cikin ladan baki ɗaya. Abinda ba za mu iya ba, Allah ya iya mana. Daga ƙarshe,